وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. A umarni da malami na Malam Ikilil ya bani shine yi magana dangane da batun karatu. Kenan na saƙon irin saƙon da Malam Shu'aibu ya bayar can unguwan jin ciwo kenan. Muhimmancin karatu ga matasa da muhimmancin makaranta da aka buɗe mana mu 'yan tarika Tijjaniya, 'yan faila na Shehu Ibrahim Nyass. Ina jin muna da matsala da yawa. Matsala da muke da shi shine in mun dubi dama sai mu ga makaranta ne na masu wannan, muka dubi nan sai mu ga nasu ne, halka nan nasu ne, halka nan nasu ne. Suna sa ma yaranmu wata mummunan aƙida wanda nan gaba sai ga yaro ya tashi yana kamun ta iyayensa, Allah kiyaye. Sai shahannanmu da iyayenmu suna neman mana wannan magani, wannan cuta da ke tare da mu, sai suka asasa mana kulliyatul jami'il markazi, da yake kowane irin karatu kai kana da asas, kana da foundation, ka zo wurin ka dora ainihin karatunka. Kada ka je wurin ya ashabu shimali su rikita maka lissafi. To akan haka ashe dole ne a kanmu mu istiglalin wannan fursa, ma'ana mu yi amfani da wannan dama da aka ba mu. An gina mana kulliya, ga malumma an ba mu waɗanda ke wayayyu, waɗanda ke da ilimi, ilimi kuma na Allah da annabi, ilimi da zai fita zuciyarsu ya shiga zuciyarmu, ba ilimi da ke fita kan harshe ba. To akan haka ya zama dole a kanmu mu matasa, saboda Allah muna zuwa muna jin wa'azi. Za ka je ka zauna kai ko unguwa, wani ya zo yana kawo maka wasu mutanen hadisan shi da mai karanta su ma ƙarshe, saboda ba ka da fahimta sai ga ya kara kai cikin tattaunawa. Ashe in da haka na faruwa, dole ne kai ma ka yi kishi, ka nemi sanin abin da kake a kai, saboda in an waje haka da wasu tambayoyi kai ma ka iya kai jawabi. In mun lura su tafiyar da suke yi, kada koya za ka samu wani mutumi sai ka samu shi wasu ayoyi don guda biyu da wasu hadisai biyu, suna da wannan sosai. In kuna fito da wa'annan hadisai biyu nan bai wasa da su, makaman shi kenan. To ka kai in ba ka karatu da ya dan fara maka wannan ayoyi da hadisai sai ka maka kai ne kana kamar ka lamarin kan nan ba da kamar ba da gaskiya ke yi ba. Me ya kawo haka? Saboda rashin karatu. Jama'a, ba dole ne kowa ya zama babban malami ba, amma dole ne ka fahimci ainihin abin da kake a kai. Me aka yana cewa wai kada ka aikata wani abu hatta ya alama hukumar laifi. Kenan kada baligi kai wani abu a cikin addinin ka face ka san hukuncin Allah a ciki. Ina za ka san hukuncin Allah? Shine ka zo makaranta. Shi yasa muna roƙon jama'a, sa'an muna shajja'a juna, mu yi himma mu zo mu yi amfani wurin malumma, mu so mu gyara ainihin addinin mu, mu gyara ainihin tarikan mu, mu gyara zamantakewar mu na rayuwar mu. Allah ya sa mu dace. Ina jin ana karatu tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis. Kwana huɗu nan bai hana ka komai. Awa nawa za ka yi amfani da shi ka zo makaranta? Kuma kana 24 hours. Wani malami ya yi lissafi, wai in mutum zai yi rayuwa shekaru 60, to ya yi shekara 20 kwana yake yi ba kuma yake yi ba. In dai mutum ka rayu to a 60 years kana rayuwa har ka mutu, to ka san cikin 60 years ɗin nan 20 good years kwana kai ba komai kai ba. Saboda ka ɗauki 24 hours na wasu na kwana cikin nawa? 8 hours. To ka yi lissafi 8 hours ka yi kowane rana 8 hours, bakwai guda nawa kenan? Wata guda nawa kenan? Shekara 60 da nawa kenan? Ka yi shekara 20 kana kwana a rayuwarka, a shekara ba shi babba. To shi sa kada ka hana kanka awa 1 ko awa 2 wanda za ka zo ka ba kanka karatu, ka ainihin amfanar da Ciyar da ruhinka ne. Gangan jikinka na buƙatar abinci, haka ma ruhinka na buƙatar abinci. Ruhinka abincin da yake buƙata shi ne sanin Allah. Shi yasa jama'a muna kiran juna da kyakkyawar murya, a yi himma, a yi amfani da wannan kulliya, a zo a yi karatu a ciki. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Sa'an nan kuma masha Allah.
Taimaka da wanga aiki.
Masha Allah, takbir. Jama'a, kun lura, mu ba mu ba da wani figure muna so 10 million, 5 million. Ba mu kawo pound. A'a, sai dai kai abin da kake so ka bayar tsakaninka da Allah sai ka bayar, kuma kai ba yake. To babanmu wanda ya hana kansa bacci ya zo ya zauna zai ji maganar Allah, maganar Allah, maganar Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Baban Alhaji Gado NDC ya ba da 50 Ghana cedi. A takbir. Kaga su da sun ce muna son irin wannan a samu wani naira 10 yanzu nan. A takbir. To kan haka mu ba za mu ci haka ba, wanda ke da irin wannan da zai iya kawo, don Allah kawo. Na'am. In kun lura, an samu sabbin suku a gaban kenan, an samu guda huɗu, kuma ana buƙatar huɗu. Kowanne kuma wai 3.6, ma'ana 360 Ghana cedi. Da haka wanda ke da iko ya yi sayar mana. Ba lallai lallai kuɗi muke buƙata ba, kayan wa'azi muke buƙata. Shi yasa in baka ba da kuɗi ba, ka zo da kaya, muna marhaban ƙwarai. Allah sa mu dace. Saboda kai su yi tana ruwa, ina cewa akwai tambayoyi da aka yi, zan ba malam fili. To, kamar art za mu yi yanzu. Jama'a, saboda Allah, in za mu je irin wa'azi haka, dan Allah ko da 1 cedi ne ka sa aljihu, ka zo ka taimaka ma wannan tafiya da ake yi. Jama'a, in kana nan, kai da kanka kana ji kamar lallai tarika Tijjaniya abu ne da yake ba a yin ta da wasa, ba shiriri ta ba ne, ba wani ba ne. In kana nan kana jin abin da maluma ke gaya maka, wallahi hankalin ka ya kwanta. To ashe dole ne ka taimaka ma irin wannan tafiya. Jama'a, taimaka mana saboda Allah. Wanda ke da 10 Ghana cedi, wanda ke da 20, wanda ke da 50, wanda ke da 5, wanda ke da 2, wanda ke da 1, dan Allah kowa ya bayar. Kada ka bar a tashi baka taimaka ma wannan tafiya ba. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. To, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun 'azim. Jama'a, taimaka mana saboda Allah, a taimaka mana saboda Allah.
Alaramma.